Masu kallonmu da kuma sauraronmu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu sake kasancewa da ku a wannan rana ta Juma'a, inda muke 11 ga watan Jumadal Ula, watan daren 12 kenan ga watan Jumadal Ula na shekara 1445 hijira Annabin Rahama Baban Kasim daga Makka zuwa Madina, da ya daidai da 24 ga watan Nuwamba shekarar 2023 miladiyar haifuwar Annabi Isa ɗana na Maryam. Ga kuma labarin namu daki daki, inda za ku ji cewa a jiya ne mai girma shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji, watan Janar Tchiani, ya kai ziyarar aiki da kuma ta amintaka tsakanin shi da tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Mali, inda dai ya kai ziyara a ƙasar ta Mali, daga nan kuma ya fice zuwa ƙasar Burkina Faso, duka dai don ganin cewa dai ƙasashen uku sun kasance kamar tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Kamar za ku ji dai ƙarin bayanin makasudin wannan ziyarar tashi a cikin wannan rahoto. Na farko, tun bayan juyin mulkin da ya wakana a ranar 26 ga watan Julin da ya gabata, shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasa, mai girma Janar Abdurrahman Tchiani, ya kai wata ziyarar aiki a ƙasar Mali, daga bisani kuma ya huce zuwa ƙasar Burkina Faso. A yayin saukarsa tare da tawagarsa a babban filin jirgi na sama na Modibo Keita da ke ƙasar Mali, Janar Tchiani ya samu tarbo na musamman daga shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar ta Mali, wato Assimi Goita, tare da wasu mambobin gwamnatin ƙasar ta Mali. Bayan saukarsa dai, shugabannin biyu sun gana, inda suka tattauna bisa batutuwa da dama, musamman ma na ci gaban ƙasashen guda biyu da kuma abin da ya shafi matsalar tsaro da ke adabar yankunan nan guda uku da ake cewa Zone des Trois Frontières a turance. Bayan sun gana, shugaban ƙasar ta Niger, Janar Abdurrahman Tchiani, ya gana da manema labarai, inda ya miƙa godiyarsa zuwa ga magabatan ƙasar ta Mali da ma al'ummar ƙasar gabaki ɗaya dangance da nuna goyon bayan da suka yi wa ƙasar ta Niger da kuma rashin amincewa na a zo a yaki ƙasar ta Niger, kana kuma ƙasashen za su ƙara danƙon zumunta. Daga bisani dai shugaban ƙasar ta Nijar, Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani, ya garzaya zuwa ƙasar Burkina Faso, inda a can ma ya samu tarbe na musamman daga shugaban ƙasar ta Burkina Faso Ibrahim Traore tare da mambobin gwamnatin a can babban filin jirgin ƙasar, inda suka tattauna kanunsu bisa batutuwa da dama na ci gaban ƙasashen da kuma haɗin kan ƙasashen guda uku da ake cewa haɗin kan ƙasashen Sahel, watan Alliance des États du Sahel kenan a turance, ko kuma AES, da kuma batun buɗe wani babban kamfanin tace zinariya. Kana kuma daga ƙarshe sun taɓo batun taron ministocin harkokin waje da kuma kuɗin ƙasashen guda uku wanda zai gudana a ƙarshen wannan watan da muke ciki a can Bamako na ƙasar Mali. To madalla, a ɗaya ɓangare kuma za ku ji cewa 'yan majalisar dokoki na ƙungiyar nan ta ƙasashen Afirka ta Yamma, watan sai da yawo, su ma sun yi wani zaman taron su karo na biyu tun bayan wannan juyin mulki da ya wakana ranar 26 ga watan Julin da ya gabata a cikin ƙasar nan ta Nijar, inda a cikin wannan zaman taron nasu dai suka buƙaci da a gaggauta fidda ma ƙasar ta Nijar takunkumai da aka kargama mata. Kamar za ku ji dai ƙarin bayani shi ma a cikin wannan rahoto da muka shirya muku. 'Yan majalisar dokokin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, watan sai dai yawo, sun koka da bakin su bisa ga abin da suke dangantawa da take dokokin ita wannan ƙungiyar da shugabanninta suka yi na tauye ƙasar Nijar ta hanyar kagawa mata takunkumai masu tsanani tun bayan juyin mulki ranar 26 ga watan Julin da ya gabata, inda 'yan majalisar suka buƙaci da magabatan ƙungiyar da su gaggauta cire waɗannan takunkuman da suka kakaba wa ƙasar ta Nijar ba tare da bin ƙa'ida ba.
Takwas aka ce da kaya na Nijar. Mutanen Nijar na wahala sosai, babu kayan, babu abinci. Hanya da tafi sauƙi da shiga da kaya da Najeriya ne da Benin Republic, inda kaya ke sauƙin shiga ma mutanen Nijar shekara shekara. Kuma yawancin mutanen Nijar 'yan uwanmu ne, yawancin mutanen bodojin Najeriya 'yan uwan mutanen Nijar. Don haka nan wallahi tallahi muna kiran shugabannin ƙasa, surtout shugaban ƙasa Ahmed Tinubu, ya tausaya ma talakoki. Wannan rufe bodan, ko kasuwan Kano da ta zama babban kasuwa ta Najeriya ta affecta sosai, kuma talakoki suna wahala. Yau akwai kaya da yawa a Najeriya da ba iya sayarwa, saboda yawanci Kano suke zuwa su sai kaya su shiga da shi Nijar daga Nijar.
Mu shaida muku cewa dai wannan shine karo na farko da 'yan majalisar suka gudanar da irin wannan zaman taro tun bayan juyin mulkin da ya hambar da gwamnatin Bazoum, wanda ya janyo aka kakaba ma ƙasar takunkumai da kuma rufe-rufen iyakoki, abin da ya zama wani ƙalubale musamman ma na ɓangaren kasuwanci tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma wasu sauran ƙasashe makwabta.
To madalla, yanzu kuma za mu gangara zuwa jihar Agadez, inda za ku ji cewa mai girma gwamnan jihar na Agadez shi ma ya kai wata ziyarar gani da ido a can babbar jami'an nan ta garin Agadez, da dai yayin cikin wannan ziyarar da ya gana da magabatan wannan jami'ar, kana kuma ya leƙa gurare da dama na ganin yadda wannan jami'a take gudana. Kare kuma ƙarin bayani daga bakin ɗaya daga cikin jagororin na wannan jami'a, yana mai cewa.
Gwamnan jiha ta Agadas ya kawo mana ziyara a nan jami'a ta Agadas, inda suka tardo mu nan inda muke caisse inda rectorat take, administration. Bayan nan kuma da suka kawo mana ziyara, muka ga muka ba su bayani wanda duka ya kamata, sai muka tashi muka je muka ga sauran site namu. Da muka wata nan muka je site na hwari, shine wanda ke cikin Imayir. Bayan an gana scolarité da kuma yadda suke 'yan scolarité suke aiki, sai muka shiga can cikin dortoir inda su ɗalibai suke kwana. To sai ka ce nan wurin akwai abubuwa da dama masu son gyara. Bayan haka nan kuma muka zo nan Imayir, nan ma mun shiga wurare da dama tare da shi gwamnan jiha ta Agadas. Mun ga abubuwa da dama. Da muka wutar nan muka je wancan cité ta mu guda ta Sokni, inda ke da ginoni, akwai étudiant, akwai kuma salle na cours, akwai kuma atelier. To nan ma gwamnan jiha ya gani, mun kai shi ko ina duka inda ya lura da abubuwa da dama. To sai ka ce nan wurin akwai ayyuka da dama wanda aka fara tun 2016, amma sabili da wasu dalilai wannan ayyukan ba samu ba aka yi da su. Bayan haka nan kuma mun dawo nan Kuru, mun zo mun gani su ma suna buƙatan wasu abubuwa. Mun dawo nan cité ta ƙarshe ta Karafi, nan ma duka mun zagaya tare da shi gwamnan jiha da sauran hukumomi na jihar Agadas. Abin da muke iya a taƙaice aka ce ayyuka da dama wanda suke sun tsaya. Yanzu mun gani da dukan wanda ya kamata, da shi gwamnan jiha da wanda duka kamata da cikin jihar Agadas, yadda za a yi a samu wannan ayyukan a yi da su, tunda in an ce jami'a kamata yi a ce mutane suna game wuri guda da su mushanni da wanda ke kama musu aiki da kuma ɗalibai.
Masu kallon mu da kuma sauraron mu, duka duka abin da sauka kenan a cikin labarin namu na wannan dare. Yanzu kuma sai a gyara zama domin kallo da kuma sauraron sharhin jaridunmu na mako da abokin aikinmu Malam Hamisu Abdullahi Malam ya shirya kuma ya gabatar muku. Da muke ce muku ma salam, a sha sauraro lafiya.
Sharhin jaridun namu na wannan makon zai soma ne da jaridar L'Enquêteur, wanda a cikin fitowar ta wannan mako ta rawaito batun na takunkuman da ƙungiyar ECOWAS da UEMOA suka kakaba wa Nijar. Jaridar ta ce ai ministan wato shari'a na ƙasar Nijar ya kalubalanci hukuncin da alkalin kotun UEMOA ya yanke a kan shari'ar da ƙasar Nijar ta shigar na buƙatar wato a ɗage mata takunkumai. Jaridar ta ce ai ministan ya bayyana hukuncin a matsayin hukuncin siyasa. Daga nata ɓangare, jaridar L'Actualité ta rawaito cewa shari'ar ƙasar Nijar da ƙungiyar UEMOA, alƙalin kotun hukuncin siyasa ne ya zartar, wanda ya ce wai idan dai ƙasar Nijar na so a cire mata waɗannan takunkumai, to ta mayar da mulki zuwa ga hambararren shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. Jaridar ta ce sai dai shi wannan hukuncin ba abin mamaki ba ne, domin ai ƙungiyar UEMOA da kuma takwarata ta ECOWAS, matakan da suka ɗauka a kan ƙasar Nijar duka sun saba ma doka, don dai su daɗaɗa ma shugaban ƙasar Faransa ko kuma ƙasar ta Faransa. L'Actualité ta ƙara da cewa waɗannan takunkuman fa ba ƙasar Nijar kaɗai suka shafa ba, sun shahi tarayyar Najeriya, ƙasar Benin da ma waɗansu ƙasashen. Amma jarida ta ce duk dai yadda take, watan Disamba zai raba gardama, domin za a cire ma Nijar waɗannan takunkuman, a cewar jaridar. Ita ko daga nata ɓangare, jaridar La Roue de l'Histoire cewa ta yi bayan hamɓarar da gwamnatin Bazoum a ranar 26 ga watan Juyan 2023, jam'iyyar PNDS Tarayya ce abin jin haushin da yawa, kukan kurciya jawabi ne. Ita ko daga nata ɓangare, jaridar Le Canard en Furie ta rawaito cewa fitowar da shugaba Tiani ya yi daga fadarsa zuwa Mahatma Gandhi da rantsar da mambobin hukumar Kwaldef da kuma na Kurdita na bayyana alamun cewa lalle zai yi abin da 'yan ƙasa ke tsammani daga gare sa. Daga nata ɓangare, ita ko jaridar Le Monde d'Aujourd'hui, Wata badakala ta hango a ma'aikatar kula da zirga-zirgar jiragen sama a ƙasashen Afirka ta ASECNA, wanda ta ce shugaban ma'aikatar Mohamed Musa ya naɗa ɗansa Abdulrahman Mohamed Musa a matsayin jagoran wato ko kuma wakilin jagoran ita ma'aikatar ta ASECNA. Jaridar ta ce babban abin kunya ma shine wanda aka naɗa a wannan makamin bai san aikin ba ko kuma bai da ilimin abin da aka naɗa shi a kai. Jaridar ta ce tuni dai wannan batun ya fara haifar da cece kuce a Dakar, inda babbar cibiyar wato hukumar take. Yayin da kuma jaridar ta yi kira ga cewa hukumomin ƙasar Nijar su duba wannan badakalar da kuma magance wannan matsalar don wato haifar da ɗa mai ido da kuma abin da zai kare kimar darajar ƙasar Nijar a idon duniya. Tawagar 'yan wasan damben taekwondo na Nijar ta gabatar da wato kofin da ta ci a ƙasashen duniya daga ranar 26 ga watan Jiye zuwa 6 ga watan Nuwamban 2023, wanda 'yan wasan suka ciyo wato kofi na zinariya guda shida da kuma na gaci guda ɗaya. Wannan kuma babban ƙoƙari ne a cewar shugaban ƙungiyar wato Soumana Sanda. Duka duka kuma sharhin jaridun namu na wannan mako kenan, sai a wani mako idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da sabon sharhin jaridun. Masu.